Sallah tana daga cikin abin da yake jawo wa ɗan adam arziki a wajen Allah. Sallah ta farilla da sallah ta nafila. Shi sa ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka umarci iyalinka da yin sallah, kai ma ka dage da yin wannan sallar. In dai kana yin wannan, ji Allah, la nas'aluka rizqan, ba za mu roƙe ka arziki ba, ai mu ne mawadata. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. Duk ku talakawa ne, mabukata ne a gurin Allah, shine mawadaci, ce ba zan roƙe ka wani abu ba. Nahnu narzuquk, inji Allah, ya ce mu, yana nufin shi, mu ne za mu azurta ka. Wal aqibatu littaqwa, sannan kyakkyawan ƙarshe yana tabbata ne ga jin tsoron Allah. To da haka sallah tana daga ciki. Shi yasa zai wahala ga mutumin da ya riko da abu uku ka same shi a cikin wahala. Bayan imaninka, riko da alƙur'ani, sai da sallah, sannan da ambaton Allah. In dai za ka riƙe wannan, in dai za ka riƙe wannan, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala, ka karanta abin da aka saukan ma na littafi, sannan ka tsayi da sallah. Inna salata tanha anil fashai wal munkar, sallah tana hani ga alfasha da munkari. Amma sai ce wala dhikrullahi akbar, ambatan Allah shine fi girma. To waɗannan abubuwan kai riko da su, lalle Allah maɗaukin sarki zai baka arziki. To addinin da ya faɗa cikin hadisin Ummu Habiba cewa duk mutumin da ya sallan nafila raka'a 12 a rana za a gina mai gidan aljanna. Ka samu gidan aljanna saboda sallah, me yasa ba za ka samu arzikin duniya ba saboda sallah? Ya za ba za ka samu ba? An baka gida a aljanna saboda kayi nafila raka'a 12, amma a ce kana tsaye da sallah kuma Allah ya barka a cikin talauci. A'a, sai dai ka duba sallar taka. Ba mu sani ba ko irin sallar irji'i fa salli ne fa innaka lam tusalli. Ya ƴan uwa.